Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 25 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mayan ne zaune a kan three-seater, kafar shi na kan ɗaya. Plate ɗin abinci ne akan center table, shi kuma IB yana zaune akan dining. Lunch suke ci wanda shi IB ɗin ya haɗa musu bayan sun sauka a China. Ci yake ba wani cin kirki ba saboda fork ne a hannun shi. Idan ya ɗebo sau ɗaya sai ya kai kusan minti 5 kafin ya sake wata lomar. Gashi kuma sai uban tsaki yake bugawa. Abin duniya duk ya ya dame shi. Daga can IB ke faɗin, "Wai menene ne yake damun ka? Gabaki ɗaya kwanakin nan na kasa gane kanka. Kuma na tambayi mom, ta ce min ita bata sani ba. Amma ita ka yi mata albishir ma cewar ka samu matar aure. Da gaske ne? A ina take? Me sunanta? Wane ne mahaifinta?" Spoon ɗin hannun shi ya ajiye tare da juyowa ya tattara hankalin shi baki ɗaya akan Mayan. Ya ce, "Ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka yi budurwa har mahaifinta yi maka alkawarin zai baka ita ba, ba tare da ka gaya min ba. Enough, please. Dole sai na faɗa maka abin da ya shafe ni ne? Har yanzu ban shirya bayyana ta ba tukunna. Sannan baka da hurumin da zaka tuhume ni. Ka gane ai ko?" Miƙewa ya nufi gun wani ɗan abu ya tsaya. Gilas ne da kifaye a ciki suna wasanninsa. Haushin Aibi yake ji yau. Tasowa ya shi ma zo gaban shi ya tsaya yana ƙara fuskantar shi. Ya ce, "Anya kuwa batun yarinyar nan gaske ne? Idan da gaske ne ba za ka iya ɓoye wa mom ba. Ni wallahi ka fara bani tsoro. Domin 'yan soyayyar nan da kowa yake yin ta. Amma kai tun tashin mu har yau ko da wasa ban taɓa jin ka furta ka ga wata kana so ba. Anya kuwa kai mai lafiya ne?" Bai san sanda ya kuma kwalar rigar shi ba yana huci. Ya ce, "Kana so ka san gaskiya? To shikenan. Sai ka ɗauke ni ka kai ni ga asibiti. Ina jin ma ni mace ne ba namiji ba. Sai ka tabbatar da abin da kake nufi, kwaji? Kuma idan baka sani ba ka sani, ƙarya nake yi mata. Ni har yau ban ga macen da ta burge ni ba, ban kanta ba. Domin kuwa dukkaninsu kuɗi suke so, ba wacce za ta zo maka tsakani ga Allah. Saboda haka ni kuma ba mai yaudari ba ne, ban shirya yaudara ba, ba zan taɓa son wata ba, domin har yanzu ban ga wadda ta dace da ni ba." Tura shi yayi baya kaɗan sai da ya juya zai fita, sai kuma da ya ce, "Sannan kana tambaya ta wani ko mara lafiya ne ko? To ni ba namiji ba ne, na faɗa maka, ka fita harkata." Sororo Aibiye yana kallon shi har ya ɓace. Rabon shi da Mayan ya mashi irin wannan tijarar idan zai iya tuna tun suna makarantar sakandare. Amma tun da abin ya kai haka, insha Allah ba zai ƙara yi mishi magana ba in dai ta aure ce, sai dai idan shi ne ya neme shi da zancen. Ya daɗe zaune a falon yana ta tunani kala-kala. Can sama-sama ya jiyo shi ya fita daga gidan. Bai ƙara waiwayar shi ba sai wajen ƙarfe 3 tukunna ya jiyo motsin shi. Shi ma tashi ya shirya domin ya san suna da meeting da za su yi. Shi yasa kawai ya tashi, amma da ba don haka ba ba zai kula shi ba. Tafiya suke a mota a hankali Juret da kuma Neha. Ice cream take sha wanda yanzu suka biya ya siya mata bayan ya ɗauko ta daga school. Za su je ne wani wurin shaƙatawa na musamman. Su sha hirarsu kamar kullum, daga ƙarshe sai ya mayar da ita school ɗin. Bayan sun samu wuri sun zauna. Ajiye ledar shopping ɗin ta a gefe, ta nutsu da kyau tana kallon shi tana murmushi. Ta ce, "Honey, ya kamata yanzu kam tun da ka huta daga tafiyar da ka dawo, ka samu ka zo gida. Har yanzu fa ba wanda ya san ka, sai maganar biki ake yi." Hannunta ya riko ya ce, "Baby." Da sauri ta ƙwace hannunta tare da tamke fuskarta. Ta ce, "Honey, na sha faɗa maka ba na so kana riƙe min hannu idan muna magana. Mama ta gaya min ba abu ba ne mai kyau namiji yana taɓa mace. Ka daina. Idan kana son ka yi hakan sai idan har mun yi aure." Murmushi ya tare da kama kunnen shi alamar ta yi haƙuri ya ce, "Tuba nake baby. Wallahi mantawa nake." Sai kuma ya sauke hannayen shi ya ɗora su akan tebul ɗin da suke zaune a kai. Tagumi ya tare da jefa mata wani kallo mai wuya fassarawa. Ya kashe murya kamar wani mace. Ya ce, "Wallahi ni idan na tuna ina da kamilar mace irin ki baby, Sai na ji hankali na ya kwanta. Ina son ki sosai baby. Ina tsananin ƙaunar ki. Ya Allah ya nuna mana ranar da za mu zama ma'aurata. Ni wallahi na ma ƙosa ranar ta zo. Wani fari ta mishi da ido tare da washe baki ta ce, "Karka damu honey, ai kamar gobe ne insha Allahu." Sai kuma ta fara shagwaba kamar za ta yi mishi kuka ta ce, "Batun kayan da za a kai honey." Wane kaya kenan? O yanzu honey har ka manta? Na Allah kalli, kana faɗa min kana so na, amma ji kuma abin da kake. Ka san ina so a yi abu ne na kece raini wanda zan tuna wa sahayam na kece raini, ba na son su yi min dariya. Murmushi ya ce, "No no, ba wanda zai miki dariya, kuɗi kike so a kai ko me?" Ƙara narke murya ta ce, "Honey, ba kuɗi ba, kaya za a saya masu mugun yawa sai a kai, amma idan kana so ka ƙara sai wa kanka girma da kuma ni kaina, to sai ka haɗa min har da kuɗi. Wayar da ta ciro ta kamo hoton kayan, "Kalli ka gani my love. Wannan wata ƙawata ce, honey, duba ka gani, wannan kayan na Kubura ne wadda mijinta wanda za ta aura ya kai mata. To ni so nake nawa su ci uban nata yawa da kuma haɗuwa." Gyaɗa kan shi yayi yana zuƙar lemo a hankali ya ce, "Okay, no prob, za a yi ko me kike so. Kuma insha Allahu zan zo har gida dai in ga wannan Hayam ɗin tamu. Na ga yaya take ne." Dariya ta ce, "Za ka ganta kuwa, wata ustaziya da ita sai bala'in ƙauyanci." Nan dai suka yi ta hirarsu ta duniya. Bayan sun gama ya ɗauke ta ya mayar da ita school kamar ko da yaushe. "Ummi, dan Allah ina so zan yi wa babu magana. Ina so a saka ni makarantar koyon girke-girke, ko ya kika gani?" Murmushi Ummi ce ta ce, "Wallahi kuwa ai wannan shawara ce mai kyau Hayam. Allah ya sa ya amince." "Amin Ummi. Neha ta gaya mun cewa gidan su Jiret za su turo da kaya yau ko gobe." Gyaɗa kai Ummi ta jiki a sanye ta ce, "To Allah ya nuna mana. Amma kuma wani irin neman aure ne a ce har yanzu ke karan kanki baki haɗu da shi ba balle iyayenta?" "Ummi, please ki daina irin wannan. Ki yi haƙuri, ta gaya mana dalilin sa ai. Baya ƙasar ne ga baki ɗaya, sai kwanan nan fa ya dawo. Amma insha Allah yana nan tafiye da zarar ya gama hutawa. Mu yi mata fatan alkhairi kawai tunda ta ce shi take so." "To Hayam, haka ne maganar ki, Allah ya mana mai kyau." "Amin Ummi." Tattaunawa suka ci gaba da yi. Dariya Hayam ta ce shigowa ta ce, "Me ake tattaunawa ne?" Dariya Hayam ta ce, "Idan mu tambaye ne. Waƙa wannan wani irin zuwa gida ne? Zaman nan kin yi shi har mun gaji da ke, har mun gaji da ke. Dan Allah ya Aisha mai zo ya tattara ya mayar da ke. To ai fa shikenan an zo ƙarshen in dai Dina ce. Kwantar da hankalinki, ga Aisha ɗin can ya zo." Da sauri ta miƙe ta ce, "Dan Allah da gaske kike?" Sai kuma ta kalli Ummi ta ce, "Wai Ummi, da gaske ya Aisha ne?" Ummi ta ce, "Wallahi ban sani ba ni kam. Ai ni da ke ne a ɗakin." Yar hararar wasa Dina ta jefa mata ta ce, "Ummi, dan Allah ki bar ta. Na yi mata ƙaryar da na saba mata. Wallahi da gaske nake, ni ma a bazata na gan shi. Su Diyam na can suna yi mishi hira. Wai ina Lukman?" Miƙewa ta cikin hanzari ta sanya hijabi ta nufi waje tana faɗin, "Allah sarki ya Aishan bawan Allah. Ya ta zama shi kadai. Ya gaji shine ya biyo ke kuma da ba hankali ne ba kin ki tausaya mishi. Wallahi inda ni ce sai kin neme ni ruwa a jallo. Amma na yi miki nisa yarinya." Bayan Hayam ɗin ta fita, Dina ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, ina ne ha ta tafi ne?" "Yana tana makaranta. Dina, ko kin manta ne?" "Wallahi kin ga na manta, bari in je in yi mata waya. Ya ce gobe za mu tafi." Ummi ta ce, "Allah sarki, Ubangiji Allah ya nuna mana. Allah kuma ya kai ku lafiya, sauke ki lafiya. Sai dai muna nan kawai mu ji saƙon alkhairi. Ki yi haƙuri kin ji Dina, ki ta haƙuri da mijinki. Kowa kika gani haƙuri yake, Allah ya miki albarka." "Amin Ummi, na gode, bari na je." Waya Hisham na Dina, sani da zuwa, wato abin yar haka ne babu sanarwa. Dariya ya ce, "Wallahi ke dai abin ne a bazata Hayam. Mama ce ta sako ni gaba wai dole sai na zo na ɗaukar mata ‘yarta. Ai ba ku kaɗai kuke da ita ba." Dariya sosai Hayam ke yi ta ce, "Ai ko gwaggo ta kyauta wallahi. Ya Hisham dama ta ishe mu. Ai gwanda ma da Allah ya sa ka zo sai a tarkata a tafi Kaduna kuma." Rike baki ya ce, "Ni dai ba ruwana.
Idan ta zo ina gefe, ba zan raba faɗan ba. Kai ya Hisham, so kake da ka shigar mata ko? Ya ce, a'a, ni babu ruwana. To ya Hisham, ina yini, ya aka baro su gwaggo? Da fatan an yi so lafiya. Ya ce, lafiya lau Hayam, wallahi ni tun a lokacin da abubuwan nan suka faru ba daɗi nake ji ba, kunyar haɗuwa nake da ke. Shi yasa ko a waya. Kai haba ya Hisham, don Allah, komai fa ya wuce, kuma haka Allah ya tsaro, wallahi babu komai ni a wurina. Ina Nasir ɗin? Da fatan yana lafiya. Wani iri ya ji a ran shi, wallahi har ta ƙara bashi tausayi. Amma dole ya ƙirƙiro murmushi ya ɗora akan fuskarsa ya ce, masha Allah, alhamdulillah. Na gode da kika fahimta Hayam. Wallahi tun lokacin da aka raba ku har yau Nasir bai ƙara lafiya ba. Hajiyar shi ce ma yanzu ta samo mishi mata da kanta, domin ya ce tunda aka hana shi aurenki to ya bar musu zaɓi. Yana nan gwanin ban tausayi, kuma ya ce don Allah in gaishe ki da kyau idan na zo. Cikin tausaya ta ce, Allah sarki, Allah ya bashi lafiya, ina amsawa. Ina kuma amsa gaisuwar, ni ma haka ina mishi fatan alkhairi. Allah ya sa a yi auren cikin nasara. Dina da ke shigowa yanzu ta ce, ina ruwanki to da wani yi mishi fatan alkhairi? Yanzu me ya dame ki da sha'anin shi? Murmushi ya ce, ba batun haka ai. Haba Dina. Me dan ta yi mishi fatan alkhairi? Ai wannan ba komai ba ne, mutum baya wuce rabon shi. Haka ne kuma yaya, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Yanzu nan daga an yi auren zuwa wani lokaci tuni zai manta da ciwo. Hayam. Miƙewa Hayam ta ce, ya Hisham, bari na barka da fitilar haskenka, sai an jima. Dariya suka yi gabaki ɗaya. Dina ta ce, au fitilar hasken shi kaɗai? Wallahi zaki cika ni yake Hayam. Kin gama raina ni. Idan ka ganta gama babu ruwanta, amma idan ta jefo maka wata kalmar sai ka rasa ma da ya aka yi ta faro zance haka. Wuraren ƙarfe 5 bayan ne haɗin ta dawo. Bata fi minti 20 da shigowa ba suka ji motoci an zo an kawo kayan da ta umarce shi. Domin jin cewar Dina gobe za ta wuce, yasa ta ƙara matsa mishi don Allah ya kawo, kada Dina ta wuce ba tare da ta ga kayan ba. Kwalaye ne aka fara jerawa a tsakar gidan tun daga ƙofar mama aka fara har zuwa ƙofar Ummi ta zuwa ɗakin Sayam ɗin. Kowa sai da ya tsorata da ganin wannan kayan. Ba su gama tsorata ba sai da aka zube musu 800,000, wai duk cikin kayan ne. Mama ta kalli mami, mami ta kalli mama. Bayan masu kawo kayan sun tafi, mama ce zaune kan tabarma, mami na tsaye gefen ƙofa, Hayam da Dina suna zaune gefen mama kan tabarma, sai Diyam, Janan da kuma Arman suna tsaye gefe. Kwalayen suna kare musu kallo, kowa kuma ya yi zugunin kamar an yi mutuwa. Arman sai faɗi yake, tab, lalle kan ne ha Bilyamin Abba sai mai kuɗi. Jiyawa yana kallonta da kyau ya ce, amma to ke anti ne ha, wane ne wannan ɗin? Ba fa laifi aka ce ba, gurin tsayar da magana ne. Neha wadda ta wani tsayi mai muni daidai daidai nake da kowa, ta kama wani kugu ta maka mai harara ta ce, ubanka ne. Girgiza kai ya ce, ba wasa nake miki ba, da gaske nake. I sannu Bilyaminu. I na ce sannu. Kai Arman, ka daina ganin ka da wannan girman fa. Kar ka riƙa wuce gona da iri, kai ƙanina ne. A hankali mama ta ɗago kai ta kalle ta ce, ne ha, maganar Arman gaskiya ne. Ba wai muna da wata manufa ba ne, kin gane? Kayan ne da kuɗin. Ma bata rufe bakinta ba suka ji ta fashe da kuka ta ce, ani na riga da na sani ba ƙauna ta ake ba a gidan nan. Dina ta yi aure, ga Janan ma an yi mata matsayi. Sannan ko na san lokacin da ya kawo kayan shi gidan nan, ai ba wanda ya magana. Da kuma lefen da ya kawo har da mota, amma ba wanda ya magana. Sai ni da ba a so, me laifin wannan kayan? Wallahi sauran ƙawayenmu idan kuka ga kayan da ake musu sai kun ce ƙarya ne. Amma ni akan ɗan wannan kayan da ba su taka kara sun karya ba, duk kun wani buga tagumi kamar an aiko muku da saƙon mutuwa. Jiki a sanye mama ta ce, kin gani ha, babu wanda yake miki bakin ciki a gidan nan. Sannan da kike maganar wasu yaran ƙawayenki gidajen masu kuɗi suke, wannan ba komai ba ne gare su. Ban ce ko 'yar talaka ba za a yi mata haka ba, kawai dai yana da kyau mutum ya kiyaye mutuncin shi. Sannan mutumin nan har yau fa babu wanda ya san shi a gidan nan. Mama, Jured yana nan zuwa gidan nan, kuma da kike wannan maganar, waɗannan kayan ba komai ba ne a wurin Jured, domin har durowa yake da ita ta kuɗi tun daga sama har ƙasa. Wai duk akan waɗannan kayan ne kuka tashi hankalinku? Idan yau aka kawo lefe gidan nan, ban san ya za ku yi ba kenan.
Mami da ke tsaye a ƙofa juyawa kawai ta nufi gida tare da faɗin, "Allah ya kyauta, Allah kuma ya sanya alkhairi." Sai yanzu Ummi ta fito ta kalle ta, ta girgiza kai ta ce, "Ne ha, duk wurin nan wa kika gani bari a ciki da zaki buɗe baki saboda rashin mutunci ki ce wai ana yi miki baƙin ciki? Duk yaran da suke nan ba ahalinmu ba ne? Kuma alhamdulillah, na gode wa Allah saboda ba ke kaɗai nake da shi ba. Da baƙin ciki ya kashe ni. Sai dai ina miki fatan shiriya, amma ina ƙara yi miki tuni, kwaɗayi mabuɗin wahala. Sannan kina maganar wai Arman a ƙasa yake da ke. A yau Arman ya fi ki hankali da tunani. Domin abin da yake iya hangowa a yanzu, ko kin hau dutse ba za ki iya hangowa ba. Shashasha mara hankali, tun kina ƙaramar kika ɗauki dogon buri, san ƙarya kika saka wa rayuwarki. To wai ma a gidan uban wa kika san yana da durowar kuɗi? Yi, akwai durowar kuɗi a gidansu," cewar mama. Turo baki ce tana kunkuni ta ce, "To mama, ai ƙawata ‘'yar uwarsu ce, ita ce take faɗa mini." Taɓe baki Arman ya ce, "Durowar kuɗi ce ta ja ra'ayinki kenan ko? Wallahi ni mama, tun ranar da ne ta wa ya Ibrahim wulaƙanci, tun a ranar na san ta yi asarar mutumin kirki mai mutunci. Gashi ba shi da girman kai ko kaɗan." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.